An fahimci wannan? Ko ya zamanto an sake ta da ciki. Ku kula da kyau. Ana sakin mace da ciki. Amma a babin tausayi da rahama, kada ka saki mai ciki, wannan a babin tausayi da rahama, wannan wani abu ne na daban. Amma a musulunce idan aka saki mace tana da ciki, sakin yayi. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce da ijma'in malamai ko saɓani babu. An fahimci wannan? Sannan mu san da cewa nassin hadisi cikin Sahihu Muslim ya tabbatar da cewa in aka saki mace da ciki sakin yayi. Lokacin da Abdullahi dan Umar ya saki matar shi tana da jini, manzo Allah sai ce ya aikata haramu. Yace idan zai saki matar shi, ya ce mishi ka saki matarka a cikin tsalkin da baka yi jima'i da ita ba ko kuma tana da ciki. Dan sakin mace mai ciki ai shine ma baya da wata shubuha. Dan babu wani abin da ake tsoro ya zamanto an sake tana da ciki ko ba ta da ciki. A cikin ya bayyana ai dama. Da haka idan mutum ya saki matar shi da ciki, sakin ya tabbata, ya tabbata, ya tabbata. Ina faɗar wannan saboda me? Da yawa cikin mutane suna tsammanin cewa in an yi ma mace saki tana da ciki sakin bai yi ba. Ba wai gama garin mutane ba, hatta a kotuna, a mashari'antu, akwai mashari'antun da suke hukunci da wannan a matsayin doka, cewa in mutum ya zo ce ya saki matar shi da ciki, sai a ce ba a saki da ciki, da haka sakin bai yi ba. To wannan kuskure ne, a gyara wannan dokar. An fahimci wannan? An fahimci wannan da kyau? Tayyib.